Allah ya haska masa a zuciyarsa. Wannan duka fito mana da girma da mutunci da matsayi da daraja ta mata, cewa mata suna da daraja, suna da girma, suna da mutunci, suna da wato abin nan a gurin Allah subhanahu wataala. Har ma gashi ana kiranta suratul nisa, ana suna da sura da ake cewa suratul nisa, surar mata. Wato mata ba ababen wulakantawa ba ne. Har Allah subhanahu wataala yayi maganganu masu yawan gaske akan mas'alar mata su kadai, da kuma mas'alar su lokacin da ake renan su, da mas'alar su idan har an mutu an bar su a matsayin marayu, da mas'alar su a matsayin su na mata, da mas'alar su a matsayin idan an mutu an bar su a matsayin matan wanda ya mutu, da sauransu dai, da kuma matsalar su a matsayin su na iyaye. Duka wannan Qur'an, wannan sura ta mana magana akan wannan. Da kuma a ƙarshe ƙarshe shine muka zo kan matsalar bauta ga Allah subhanahu wata'ala. Waɗanda suka zo gabaninmu su ne nasara, da suka nuna cewa wato suka yi guluwi, suka tsallake wato iyaka ta Allah subhanahu wa ta'ala, suka kai ga cewa Annabi Isa dan Allah ne. Allah ya ce kada ku ce Annabi Isa dan Allah ne, a'a, kada kuma wato ku ce kun yadda da wato abin nan al'amru thalath, wa abin nan abubuwa guda uku ababen bauta, al'alihatul thalatha, abin nan ɗin bauta da suke ce mata Trinity a turance da kuma yare na Bible. Suna magana akwai wato believe in Trinity, believe in God the Father, God the Son and God the Holy Ghost. To waɗannan abubuwan guda uku Allah ya ce kada ku yi believing da waɗannan, wato kada mutum ya zanto cewa ya gamsu da wannan, cewa waɗannan abubuwan dukkaninsu alloli ne. Amma inda za ka yi gaba kaɗan ka tambaye su akan ya za a samu wato abin nan, ya za a ce Allah a ce Allah Uba da Allah Ɗa da kuma Allah Holy Ghost, sai a ce ai to gaba ɗayansu kuma ɗaya ne, wato all the three are one, irin wato gaba ɗayansu ukun ɗaya ne, amma ba za ka iya gane wanne ne ɗayan ba. Su ba sa bauta ma Allah kai tsaye, a suna bauta ma Annabi Isa ne a matsayin shi ne ɗan Allah. To amma ba Allah ba, inda Allah yana da ɗa wanda ba zai zama yana da kamar da faɗa babu zancen Allah yana da ɗa da sauransu, ba yadda za a yi a ce ya bari an kashe masa ɗan da yake ƙwaya ɗaya tal nasa, yana ji yana gani ya bari a kashe shi, bayan kuma yana da dukkanin wannan power. Kai da gani ka san wani abu sakarci ne, ko wani shugaba da ka sani mai ƙarfi ba zai ci bari a kashe masa ɗa ba, ya shiru ya bar maganar, ya ce ai kaza kaza. Shi kuma mutum ba zai je kai kansa ba ya ce to ni yanzu na bari a kashe ni saboda jini na idan ya zuba ya zanto gafara ne ga dukkanin mutane na. Ba wanda zai je wannan abin ya ce a kashe ni, jini na idan ya zuba an yafe wa jama'ata. Duk wannan kwama ce da take bata da asali a abin nan. Shine Allah da yake kore waɗannan abubuwa ne, yana cewa la taqulu thalatha, abin da aka karanta a baya, ya ce intahu, ku rabu da wannan abin, ku daina faɗa, wato ku daina riya wannan abin, ku daina faɗa, ku daina believing da wannan, ku daina tafiya da shi a matsayin abin nan rayuwarku. Khairul lakum, wannan shine yafi muku alkhairi, domin kana mutuwa da wannan mas'alar to mutum ya mutu a matsayinsa na mushriki kafiri wanda ba bautar Allah yake ba. Innamallahu ilahun wahid, Allah shi ne abin bautawa da gaskiya, shi kadai kwal, jallin jal, tak ral, shi kadai yake abin bauta, ba shi da wani kini. Laisa lahu kufuwan ahad, babu wani kini, ba wani abokin tarayya, babu ɗa, ba mata, ba ɗan uwa, ba wa, ba ƙani, ba uwa, ba uba, babu wannan alamar dangane da Allah. Idan ka ji ana maganar ɗa ko ana maganar ƙani ko ana maganar wa ko ana maganar uwa ko uba ko jika ko mata ko miji ko wani abu makamancin wannan, alama ce ta kasawa, alama ce ta babu, wato ba isa ba. Amma wanda ya isa ba shi da wannan, shine Allah subhanahu wa ta'ala, ba shi da wani abu da ya kama da wani abu da yake kusa da shi dan mu'amala, dan abin nan, dan dangantaka, a ce wannan dangantakarsa da Allah shine kaza, babu. Kowa da ka sani, duk abin da ka sani a matsayin bawa yake, inda yi wato wanda yake in relation ne to Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce subhanahu an yakuna lahu walad, wato tsarki ya tabbata ga Allah a ce ma yana da ɗa. A wani guri Allah na cewa takadu samawatu yanfatirna ko yatafattarna min fawqihinna, wato ƙasa ai sama ta kusa tsatsagewa in suna cewa Allah yana da ɗa ɗin nan. Kenan kusan every Sunday, duk Lahadi da suke wadan kwamacalar abin nasu, sama tana wato saboda fushi za ga tana da ko tsoro, tana neman ta tsatsage, ta kekkece, ta rarrabe, ta farfashe saboda faɗar wannan abin da ake. An da'u lirrahmani waladan, saboda suna cewa Allah yana da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yakuna lahu walad in kullum fi samawati wal ardi illa ati rahmanu abdan. Duk wanda ka gani a sama ko a ƙasa a matsayin bawa yake.
Amma mu sani, girmanka ko matsayinka ko mutuncinka a gurin Allah shine ka yadda ka kuma rayu a matsayin kana sane akan cewa kai bawa ne. Ba wani abu da ya kai wannan kima da daraja a gurin ɗan adam, cewa kai bawa ne, ba ka wuce wannan ba, ba ka wuce wannan ba. So yayin da ka yadda a matsayin kai ba, komai yana maka sauƙi a rayuwa, domin a matsayinka na bawa ba ka da abin da zaka ci ma baka san mene. Yanzu nan bawan da ya san me zai ci bayan sallar isha'i, da Allah ya ga dama. A cikin in ma ya sa abincin a bakinsa cewa zai masa abu, zai iya taunawa, ya yi haɗewa, ba mu da wannan tabbacin. A cikin yake tabbas zai kai bautawa Allah ne ko za ka bauta wa wani. Ila kuma ta dukkan da ga Allah yake ma duka, ma duk abin da ka sani. Wannan ma ɗin tana haɗewa ne mai abin nan mai game komai da komai shi. Ma duk abin da ka sani, ko menene abin da yake sama da ita saman kanta, ko sama sama ne yake, ko sama abin nan sama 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 ba guda bakwai ba ne. To wannan sama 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 din guda bakwai, to da su da abin da ke cikin su duka lahu, na Allah ne. Haka nan ƙasa ma da wadda ka sani, duk abin da yake cikin ƙasa da ita ƙasar da abin da yake kan ƙasa, ko menene, duka lahu, na Allah ne. Ba daga bayi sai abin da ya ga dama. Sai ce wa kafa billahi wakila. Allah ya isa ya zanto shine wakili, majibincin al'amarin al'abuwa ko komai da komai abin da ke sama da ƙasa. To sai Allah ya ce mi?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
To akan wannan maganar sai Allah ya ce lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillahi walal mala'ikatul muqarrabun wa man yastankif an ibadatihi wa yastakbir fasayahshuruhum ilayhi jami'an. Yace Almasihu, shi Almasihu shine Annabi Isa. Lan, wato ya kawo kalma ta lan, abin nan lan, lamun da nun, ma'ana daga lokacin da aka yi Annabi Isa har duniya, har a tashi alkiyama, shi ake nufi da wannan lan. Idan aka ce lam, wato lan, in ma a baya kuna tsammani, to daga lokacin da aka yi abu haka lan take aiki har ƙarshe. Ita kuma lam tana magana akan cewa idan wato ba a taɓa yi ba a da, lam kenan, ba taɓa yi ba a da. La kuma babu gaban ba baya. To a nan Allah na cewa tun lokacin da aka samar da Annabi Isa har duniya ta tashi a je gaban Allah subhanahu wataala, lan yastankifa Almasihu, Annabi Isa bai, wato ai bai ma'ana lam ya'naf, bai taɓa yin girman kai a gurin cewa an yakuna a'a an yakuna abdan lillahi. Annabi Isa bai taɓa girman kai da nuna cewa shi ba bawan Allah ba ne, bai taɓa yi ba. Ai lan ya'naf abadan an yakuna huwa abdan lillahi tabaraka wa ta'ala, bai taɓa yi ba Annabi Isa. Kada ma wani ya tsammanin cewa ya ce ai ni ma Allah ne, ai ni ma kaza ne, to bai taɓa faɗa ba. Ko Bible ka duba yanzu, ba wani Bible da ya nuna cewa Isa ya ce wata ba wannan ayar. Amma Qur'ani ga sunan burji, Allah ya ce abota mu, ni ne Allah. Amma ba wani guri da a ko a Bible babu inda wai Annabi Isa ya ce ku bauta mani, ni ne Allah, babu wannan ayar kwata kwata, babu ita. Worship me, I'm Lord. Babu. So to Isa bai taɓa faɗa ba lan yastankif. Wato al-istinkaf shine mutum yayi girman kai, ka nuna cewa ni na fi ƙarfin kaza. So Annabi Isa bai taɓa yin girman kan an ya kuna abdan lillahi, ya zama bawan Allah ba, bai taɓa yi ba. So kuna da ƙasa a matsayin ubangiji ko a matsayin abin bautawa, shi bai taɓa ganin cewa shi Allah ba ne, ko shi bai taɓa ganin kansa sama da bawan Allah ba.
Walal mala'ikatul muqarrabun, haka nan mala'iku mafi kusanci zuwa ga Allah subhanahu wataala, waɗanda mashirikai suke bautawa, su ma ba su taɓa yin girman kai ko nuna cewa sun isa a ce su ba bayin Allah ba ne, ba su taɓa yi ba. Su ma suna kallon kansu a matsayin bayin Allah, saboda wannan bautar shine aikin da aka kawo kowa da kowa. Mala'iku bayi ne na Allah subhanahu wataala, mutane bayi ne na Allah subhanahu wataala, annabawa bayi ne na Allah subhanahu wataala, suke da waɗanda suke da darajoji sama da mutane waɗanda aka aiko su gurin su, wanda suke shirya da mutane zuwa ga Allah subhanahu wataala. Amma babu wani annabi da ya zo a matsayin cewa shi ba bawa ba ne. A'a, duk annabin da ka sani bawa yake zama, yake zuwa. Hadisi ya tabbata daga Aisha radiyallahu anha cewa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama an tambaye shi cewa ya Rasulullah, me kake so mu kira ka? Sai ce ku ce da ni bawan Allah kawai, ku kira na da Abdullah, bawan Allah. Wannan ni shi na fi jin daɗi, shi na fi so, sallallahu alaihi wa sallam. Kaga shi abin da yake so a kira shi kenan, a kira shi bawa, saboda ya ce shi bawa ne. Akwai wani hadisi da kuma yake cewa, shi ma hadisi ne ingantacce na cikin Sahih Bukhari, cewa wani bawa gab da lokacin da zai rasu, ya ce wani bawa khayyarahu Allah, Allah ya bashi zaɓi tsakanin ya tafi gurinsa ko ya zauna. Sai ce sai ya zaɓi abin da ke gurin Allah, ma'ana sai ya zaɓi ya tafi gurin Allah subhanahu wata'ala. Suke cewa Abubakar ya ce wannan shi yake nufi cewa lokacinsa ya ƙure, yanzu lokacin barinsa duniya ya kusa. Yana gwada mana da cewa ya zaɓi ya tafi gurin Allah, bai zaɓi ya zauna. So bawan Allah wanda ya cika bawan Allah baya girman kai gurin ibada, ba kuma ya girman kai gurin nuna cewa shi bawa ne. Bari ba ku ni misali. Saboda yanayi na ɗan adam na nuna isa da girman kai, Allah ya ce da Allah ya ce ayi sallah. In ka kalli sallah, yi mata kallo na nutsuwa ka gani, za ga duk wani abu na wulaƙanta ya gama tabbata a cikin sallah, wanda mutum zai gani shi akan kansa. Duk wani abu na kaskanci ya gama tabbata a cikin sallah, cewa za ka zo ka yi ruku'u, ka sunkuya, ka ɗago, ka tafi ka yi sujada, ka ɗago bayan ka abin nan mutum ya zama ya yi sujada, ya abin nan mazaunansa sun yi sama, hancinsa da goshinsa a ƙasa, saboda ka ƙasƙanta, ka wulaƙanta a gaban Ubangijinka wanda ya halicce ka, saboda kai bawa ne. Wannan hai'a ba wani ɗan adam da zai yi wa wani mutum a duniya ko ta halitta, babu. Dan ka san cewa wato ka kaskanta a gaban Allah, shi Allah yake so. Kar ka nuna girman kai da nuna isa, ka wulaƙanta a gaban Allah sa, domin dama kai ba kowa ba ne. Ba wani abu da za a yi maka, da abin da aka lakace ma hanci aka maka, kaga ai sai abin da hali. Duk wanda ya ma haka to ya raina ka, kuma ya gama wulaƙanta ka wallahi. Balantana ya mare ka ko ya kama kanka ya sa a ƙasa ya take, ai ka abin nan ka wulaƙanta. To duk wanda ya san hanya ya sanya hanci da goshi a ƙasa a gaban wani, to ya gama rushewa a rayuwarsa. So babu wanda ake lankwasawa a kai goshi ƙasa sai Allah subhanahu wata'ala gurin bauta. Nahnu ummatun la nanhani illa lillah tabaraka wata'ala. Ba ma yi wa kowa sujada ko abin da ya shafi abin da lankwasawa ta girmamawa in ba Allah subhanahu wata'ala ba. So lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillah. Annabi Isa bai taba girman kai akan cewa shi bawan Allah ne ko ya zama ya nuna kansa a matsayin shi bawan Allah ba ne, bai taba yin girman kai akan wannan ba. Haka nan mala'iku da suke makusanta ba su taba nuna girman kai akan cewa su bayin Allah ba ne. Wa man yastankif an ibadatihi, amma duk wanda ya kuskura a cikin ku ya zanto yayi daga karan hanci, wato yayi girman kai an ibadatihi ga barin bauta ta Allah subhanahu wataala, ba zai bauta wa Allah ba, to shikenan. Wa yastakbir, kuma yayi girman kai irin na nuna fankama, yayi fankama, fasayahshuruhum ilaihi jami'an. Ku sani da sannu da sannu Allah zai tashi kowa gaba ɗaya zuwa gare shi. Za a tashe mu gaba ɗaya, wato da mu masu bautar da wanda muka bautawa duk za a tashe mu. In ka bautawa annabawa za a tashe su, in ka bautawa mala'iku za a tashe su, don kowanne sai ya mutu a cikin mu duka, daga mu har mala'ikun duk za a mutu, kowa zai tafi.
Ran da Allah ya ga dama zai tashi kowa. In ya tashi kowa, za mu tashi a gabansa domin hisabi. Mala'iku, Allah yana cewa a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun, qalu subhanaka. Na'am, yau suka ce anta waliyuna min dunihim. Suka ce a Allah, ai kai ne wali, ai kai ne majibincin lamarin, ba su ba. Wai mutanen mu ina su? Bal kanu ya'budun aljinn. A aljanu suke bautawa, dan aljanu suke cewa su bauta musu. Mu sun gamu ma mu sun yi magana da wani mami. Mala'iku za su yi, wato za su yi barranta daga mushrikai da suke cewa mala'iku ƴaƴan Allah ne mata. Aktharuhum bihim mushrikun, da yawa daga cikin su wato masu yin shirka ne da bautar mala'iku. Shi kuma Annabi Isa, kun ga Allah ya faɗa cewa a anta qulta lin nasi takhuzuni wa ummi ilahaini min dunillah, kai ne kace da mutanenka ku riƙe ni da uwata a baban bauta ba Allah ba? Sai ce subhanaka, Allah tsarki ya tabbatar maka, ma yakunu li an aqula ma laysa li abadan abadan bihaq, ni bai kamata gare ni ba ai na faɗa abin da ban da haƙƙi. Ban gaya musu wani abu ba illa ma amartani bihi, sai abin da kace ne, abin da ka umarce na faɗa musu sai na faɗa musu. Ni ban gaya musu komai ba, ban ce da su komai a kaina ko akan uwata ba. Su zaga dama suka ɗauki wannan abu. Kuma kai shaida ne Allah, domin ka ga abin da na yi, kuma ka san abin da ne, ba wani abu da nake koye maka. Kai da gaji ka san wato abubuwan akwai musiba nan gaba. A tashe ka a gaban Allah, Allah ya maka tambayoyi. Gashi na Allah na tambayar annabi guda, wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalina wal falanaqussanna alaihim bi'ilmin wama kunna ghaibin. Cewa za mu tambayi, za mu tashi mu tambayi waɗanda muka aiko annaba gurin su. Dukkanin wannan sai an tambaye mu akan abin da shari'a ta ƙunsa, da akan abin da ya shafi Allah subhanahu wataala, akan abin da ya shafi yan uwanmu da sauran zamantakewa da sauran da rayuwa gaba ɗayanta. Kuma za a tambayi annabawan da aka aiko, kun isar da sako? Kowa sai ya ba da amsa. Kai me yasa aka ce kaza bayan ka? Kowa sai ya ba da amsa. Gashi Allah ya ba mu labarin Isa zai yi wannan magana, za a yi wannan tattaunawar tsakaninsa da Allah subhanahu wataala. Yace wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, lokacin da nake raye a cikin su, iya wanda suka imani da su, ni shaida ne akan su cewa masu imani ne, ba su faɗi wani abu akai na ba ko akan mahaifiyata. Falamma tawaffaitani, amma lokacin da ka ɗauke raina kuma, to shikenan kuma wannan ai kai ne dama mai komai, kai ne majabacin lamari, kai ka san me suka yi, so ni ban sani ba. Sai Allah ya ce yawma yanfa'u sadiqina sidquhum, a yau ne gaskiya take amfana da masu gaskiya. Shi yasa a wannan rayuwar tamu mu riƙe wannan gaskiyar. Ka riƙe gaskiya ta farko, ita ce gaskata Allah subhanahu wataala. Ka gaskata Allah, sai Allah ya gaskata ka. Idan ka gaskata Allah a imaninka, ka gaskata Allah a bautarka, wallahi Allah zai gaskata ka a rayuwarka gaba ɗayanta. Duk abin da ka so, ko duk abin da ka tsara, ko duk abin da ka buƙata, wallahi Allah zai baka shi a matsayinka na bawansa mai gaskiya. Amma yayin da kai ƙarya, ko yayin da ka nuna kai kariya abu bayan ba haka ba ne, to wallahi Allah rabuwa zai da kai, sai ya rabu da kai, sai zan cewa ka tashi a tutar babu komai, baka da nauyi, baka da ƙwari, ka tashi kuma shikenan a ga da wannan ai malam ne, wannan ai babban mutum ne, wannan ai yana yau kaza, sai kuma gashi a wuta, saboda akwai abin da bai yi ba. Ranar ne mai gaskiya Allah yake kwatarsa da gaskiyarsa, saboda Allah ya maka shaida cewa kai mai gaskiya ne. Allah Ubangiji ya ba mu iko, Allah ya tsare mu daga fadawa musibar wannan rana ta alta abin ta alkiyama. To amma a nan wannan ayar Allah ya maganar Isa baya girman kai, ballantana walal mala'i, haka nan mala'ikuwa muqarrabun ba za su yi ba. Zamakhshari, Allah ya ji kansa, rahmatullahi alaihi, wato Jarullahi Zamakhshari, mai tafsirin Zamakhshari, a cikin tafsirin sa yake cewa a wannan ayar yake cewa a shin akwai fifi shi a gurinsa yana ganin mala'iku muqarrabun sun fi annabawa a gurinsa. Wannan kuma shine ma ra'ayin Mu'tazila da suke ganin cewa kamar mala'iku sun fi annabawa. Amma shin su ma a duk da haka din kuma akwai tambayoyi da zaka iya musu akan cewa shin a fifikon ana nufin cewa kowanne mala'ika ya fi kowanne annabi, ko a gaba ɗayansu ne in an san haɗu sun fi annabawa ko sun fi annabi ƙwaya ɗaya? Misali kamar yadda aka magana cewa Isa bai zama ba. Wanda magana sai yana iya zama kamar haka, cewa Annabi Isa bai taɓa yin girman kai a matsayin ya zama bawan Allah ba, ballantana ma mala'iku da suke makusanta. Tana iya fasara da aina na iya ɗaukar wannan. Ko kuma Annabi Isa bai taɓa girman kai a matsayinsa na zama bawan Allah ba, hakanan kuma su ma mala'iku ba su taɓa girman kai a matsayinsu na zama bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk zai iya ɗaukar wannan fasara. To amma abin da ya fi sauƙi shi ne kada wato akwai maganganu a gurin malamai sun ɗan ja numfashi a gurin tattaunawa akan matsalar mala'iku sun fi annaba ko annaba sun fi mala'iku. Sun shi ɗan ja dogon abin nan, amma mu wannan ba maganar wace tunda maganar malamai ce. Sun yi maganganu masu mai zurfi haka akan wannan matsalar. Amma ala ayi halin da wannan ayar tana cewa mala'ikun da wasu mutane suke bautawa su ma ba su yi girman kai a matsayinsu na zama bayin Allah ba, saboda su ma suna bautawa Allah. Annabi Isa da wasu mutane suke ganin cewa ubangijinsu ne ko abin bautawa su ne, shi kansa iya Annabi Isa bai yi girman kai a zama bawan Allah ba, kuma ya fi yadda ya zama bawan Allah din, kuma ya bautawa Allah, kuma haka ya tafi, kuma haka yake so a kira shi. Saboda haka duk wanda ya yi girman kai a gurin bauta, ya ce ba zai bautawa Allah ba, zai bautawa wani abu dai daban, yana ganin bautar Allah ba na abu bace, to ya sani Allah zai tashe shi da shi da wanda yake yin wannan bautar gare shi ranar alkiyama. Amma a lokaci guda ƙarƙashin wannan ayar kana iya fahimtar cewa duk mutumin da ya shigo masallaci zai yi bauta wa Allah, amma ya shigo da izza da nuna girman kai, to wannan ayar tana iya ta masa aiki. Akwai mutanen da suke idan suka zo yin bauta sai sun nuna wasu ɗabi'u wato a cikin masallaci, ko su ce ba za su sahu da wasu mutane ba saboda ba su kai su ba, ko kuma liman in an kalli yadda yake sai a ga ba zai yi sujada ba sannan na yi, a'a gara kawai na yi tawa, ko in dai abin da ya ci kawai zan tafi nima da ya saboda bai isa a ce sai na tsaya na saurare shi ba akan abin nan, a ce kana wannan abin nan saboda izza da nuna isa. Ko kuma wannan gurin zai yi min wato akwai kazanta bana so na wannan, sai ga ana cokala yan yatsu haka, ya cokala yan yatsu da baya so hannunsa akwai turare, baya so ya sa haka saboda kafet din ma ba irin yanda wannan kafet din a gunsa bai wuce kafet din ban ɗakin gidansa ba, so ba zai sanya hannu a gurin saboda talaka suna takawa, saboda haka shi zai yi abin nan ya fi ƙarfin ya sallah a nan gurin. Sai ga ana dan cokala hannu, ana dan dosa da goshi dos, ba a sa su sai dan dis ake disa disa shakan ana ƙoƙarin daukewa saboda kada ƙurar gurin ta kama. Inda girman kai mutum yake yin wannan, wannan ayar za ta yi masa aiki. Ya sani cewa Allah zai tashi shi ranar alkiyama, kuma Allah zai kwalkwale shi, zai kwalkwale shi kwalkwale wanda bai taɓa tsammanin irin ta ba a zuciyarsa. Domin azaba ta lahira ɗan adam bai santa ba wallahi. Haka nan daɗin lahira ɗan adam bai san shi ba. Ko zuciyar ɗan adam bata taɓa ɗarso wani jin daɗi irin na aljanna da za a samu ba, kamar yadda zuciyar ɗan adam bata taɓa ɗarso wata azaba da Allah zai yi a wuta ba. Allah ya kiyashe mu. To shine ya ce idan mutum ya zanto ya bi bayan waɗancan mutanen, shi ma ya kwaikwayi abin da suke yi, to ya sani Allah zai tashi shi ranar alkiyama, kuma zai tashi waɗanda suke sanya shi akan hanya su gaba ɗayan su, kuma waɗanda yake bautawa in bautawa wasu abubuwa yake yi, duk za a tashi su gaba ɗaya a gaban Allah subhanahu wataala. Manzo Allah sallama yana cewa a hadithin Abu Huraira radiyallahu anhu cewa la tattabi'unna sunana man kana qablakum hadwa al-qudzati bil qudza hatta walau dakhalu juhra dabbin la dakhaltumuhu. Yace wallahi, inji Annabi sallama ya ce wallahi sai kun bi sahun waɗanda suka zo gabaninku, Yahuda da Nasara, za ku bi sahunsu, kamar da Ibn Abbas yake cewa, abin nan hadisin Ibn Abbas ya ce wasu suka tafi suka ce shin abin nan ne ahlul kitab da Yahuda da Nasara ne? Sai ce to waman da to suwaye da ba su ba? Za ku bi sahun Yahudawa da Nasara, mana abin da Yahudawa suka yi akan bauta ko akan addini, haka za ku zo ku yi. Hazwal qudzat bil qudza, wato taku da taku, dani da dani, wato au da au, haka za ku yi. Exactly da suka yi haka za ku yi, hatta har sai ya kasance inda za su shiga ramin damu, ko ma sai ku shiga ramin dama. Me yake gaya maka wannan? Yanzu akwai wanda akwai misali, akwai wani abu da ya faru a da a baya wanda bai faru yanzu ba. Mana jama'a, Ko duk abin da ya faru a baya na barna yana faruwa yanzu ko a cikin addini. A yanzu haka nan mutum zai tsaya tsayin daka ya kalle ka ido da ido, ya face majina a gaban ka, amma ya ce maka shi Allah ne. A nan muna yanzu ya shiga ban daki yanzu nan ba ya je ya yi kashi ya fito, amma ya ce maka shi Allah ne. Idan ya ji yunwa abinci zai ci, amma ya ce maka shi Allah ne. Dan lalata. A baya ma an yi, duk da na baya ma ɗaiɗaiku ne suka yi, irin su Fir'auna ne, saboda su suna da izza, suna da ƙarfi, suna da mulki, suna da dukiya, suna da sojoji. Shi wannan bai da komai, matsiyaci, ba abin da yake da shi. Yunwa ma azabarsa take yi, adabarsa take yi, amma sai ya zo ya tsaya tsayin daka, ya zo yana faɗar abubuwa wanda suke kafirin daɗin ma ba su ma faɗa ba, kuma wai yana sallah a haka. A wannan zamanin za ka samu mutane suna yin tsafi da ƙananan yara. Mutum ya ribaci yaro, ya sanya yaro ya zama sai ya aminta da shi, ya ba yaro alawa yau, ya ba shi alawa gobe, ya saya masa wani abu gobe, ya saya masa, har sai yaro ya saba da shi, sai kuma ya ja shi zuwa wani abu zai halaka shi, ya yi tsafi da wannan yaron. Yaro ya gama aminta da kai, zuciyarsa ta aminta da kai, na ganin kai amintacce ne, zai iya yarda da kai, ka zo ka karya wannan amana. Akwai waɗanda za a zo a kashe yaro a gabansu, misalin 'yan siyasa, don ba ɓoye-ɓoye ni bana 'yan siyasan nan, za a kashe, za a sa yaro a sa takobi a gille masa hannu ko a sare masa kai saboda ya ce ba ma yi. Kuma shugaban da yake motar in ya gani iyakata kawai ya ce kai, amma dai ba ku da kirki, yaron nan haka aka sa sare masa wuya. To ai yalla bai mu wanda ya ce ba ya yi, eh ya ne, sai mun kauda shi wallahi. Sai ya ce a to ba dai ku da imani, sai ya wuce. Iya wanda zai ce kenan. Akwai wanda zai tsaya saboda ya tsaya a matsayin ya samu shugabanci a zaɓe shi, zai je wato ya kashe duk abin da zai kashe, ko ya sa dabba a cikin abin nan. Na ga wata dabba da wani mutum daga yana ɗinke bakinta da lilo da allura, akuya ce ko tunkiya, ya sa laya a bakinta yana ɗinke bakin wallahi da lilo, kuma aka yi rami aka bizne ta da ranta. Musulmi kuma yana cewa wannan yanda in Allah ya yi duniya dan manzan Allah yanda ta shiga kaza kaza, kaga musulmi ne kenan shi yake yin wannan abu. Ba wani abu da aka yi akan kallon a baya wanda ba za a yi yanzu ba. A da an aiko annabi akan maza suna neman maza, wannan nema suke su yi abin da su gama. Mu yanzu aure ma ake yi, har da certificate da aure. Mata ma haka suke yi, su ma har da certificate. Har kuka ake in wata mata wai ta tafiya, ita mijinta ta yi tafiya, ke ta kuka. Wannan shine abin da muke yi, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga mana cewa za mu bi sahun waɗancan mutanen hazal quzzati bil quzza. To ka dawo kan magana addini kuma. Mas'ala yar kaɗan wadda bata taka karya ta karya ba, za ga an ɗauke ta da zafi, an raba gari, har ana neman kore mutane daga addini. Mas'ala da bata kai ta kawo ba, abin da bai kai ya kawo ba, kaga ana cewa wani kafiri ne ko wani mushriki ne, kuma wani abin ya zama har ta kai ga cewa ba zan buwa na sallah ba. Mutumin da ya imani da Allah, ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya imani cewa sallah guda biyar ne a rana, ya imani da alƙibla da kake kallo, alƙibla wannan da muke kallo muke sallah, ya imani da waɗannan, ya imani da alƙur'anin da kake karantawa shi littafin Allah ne ko ba abin da ya kai shi, wannan zaka ce kafiri? Anya? To duk irin wannan rabe-raben, mun rarraba addini kala-kala, su ma sun rarraba, mu wani muna nan sun rarrabawa har gobe. Wani lokaci akan mu yanzu ma matsalar ma shine ka ga wai a gina masallaci wa zo ana rigima akan masallaci, ka ji dan Allah saboda tsabar barna masallaci, a zo a yi ta fitina akan masallaci saboda tsabar rashin aikin yi da tsabar rashin fahimtar addini. Masallaci kuna abu ɗaya, Allah ya sauke. An ji kunya, wala an ji kunya.
Akan abin da bai kai ya kawo ba, sai ga an kori mutane daga addini, sai ga an kori mutane daga, ana ganin ba kaza ba ne, ba kaza ba ne. To waɗannan su ne hanyoyin da waɗancan mutanen suka yi, da haka suka rarraba, kuma da haka suka afka suka shiga wuta, domin sun bar karantarwar addininsu. Haka nan mu ma in muka bar karantarwar wannan addinin namu, to haka za mu zama kamar su. Kuma Allah zai tashe mu gaba ɗayan mu, zai mu kowa hisabi. Allah ba gajiyawa zai yi ba, kuma hisabin nan ba wani yawa ne da shi a gurin Allah ba. Ba yadda ka san kiftawa da bismillah, haka zai hisabi daga farko ya kare zuwa ƙarshe, kamar kiftawa. Wa ma amruna illa wahidatun kalamhil bil basar. Haka kamar kiftawar ido take, inji Allah. Kiftawa ka ta ido, na yi hisabi na gama kaf. So wani abu ne mai wahala a gurin Allah ba. Wannan ma kwatance aka yi maka dan ka gane kusancin, wato abu bai kai ya kawo a gurin Allah ba. So zai maka hisabi, zai ba kowa, kuma ba wanda za a bari. Na'am. To da ya ce zai tashe mu gaba ɗaya, to ya za a yi? Ai in mun tafi gaba ɗaya za a tashe mu. Wato mana da wanda ya yi imani ya yi bauta saboda Allah, da wanda ya yi imani ya yi bauta da barna, da wanda ya yi imani ya ƙi yin bautar ba gaba ɗaya amma ko ya ce yana da imani, da kuma wanda bai imanin ba, duk gaba ɗaya, da waɗanda aka aiko a matsayin annabawa da kuma waɗanda ake bautawa, ko annabawa ne su ko kuma mala'iku ne su, gaba ɗaya Allah ya ce zai tashe mu gaba ɗaya. To idan ya tashe mu ya za a yi? To shine ayar gaba ta faɗa, karanta mana ita malam. Fa ammal ladina amanu.
فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله، وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce fa ammal ladhina amanu wa amilus salihati fayuwaffihim ujurahum wa yaziduhum min fadli, wa ammal ladhina istankafu wastakbaru fayu'adhibuhum 'adaban aliman wa la yajiduna lahum wali min dunillahi waliyan wala nasira. Cewa amma alladhina amanu, waɗannan da suka yi imani da Allah, wa amilus salihati, suka yi aiki nagari, abubuwa ne guda biyu. Wanda suka yi imani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an tambaye shi a hadithin Jibril, hadithin na Umar dan Khattab. Jibril ya tambaye shi menene imani, ya ce an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Waɗannan su ne imani, su ne rukunin imani. Kai imani da Allah, kai imani da mala'ikunsa, kai imani da littafan da Allah ya saukar, kai imani da manzannin da Allah ya sai aiko, kai imani da ranar alkiyama, ka kuma imani da kaddarar da za ta same ka a rayuwarka, mai alheri ce ko kuma mai sharri ce a wannan kaddara. To shi imani da Allah, wasu abubuwa mu mun samu alkhairi cewa an haife mu ne a matsayin musulmi. Muna da wani, mun samu wannan alkhairin, mun gode ma Allah subhanahu wataala da yasa iyayenmu musulmi ne, so mun tashi da musulunci a bakinmu, mun tashi da musulunci kuma a rayuwarmu. So amma duk da haka akwai abin da ake so ya zama ya jaddadu tare da kai, shine wannan kalmar ta ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ka yi imani cewa ka tabbatar, ka sami yaƙini, ka sakankance cewa ba wanda ya cancanta a bauta masa sai Allah. Sannan yadda za ka yi wannan bautar ta hanyar wannan annabin da ya aiko shine Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana koyarwar manzon Allah ita ce abin da za ka sanya a gaba, ya zato manzon Allah ya haska maka yaya Allah yake so ka yi zuwa gare shi. So wannan imanin yana da ka'idoji guda bakwai. Ka'ida ta farko shine mutum ya zanto cewa yana da gaskiya. A'a, na farko ka shine ilimi, cewa ka san Allah. Fa'alam annahu la ilaha illallah. Ka san Allah din tukunna, ka san shi cewa Allah Ubangiji ne, shine yayi halitta, shine mai komai, shine mai kowa, shine mai rayawa, shine mai kashewa, shine mai talautawa, shine mai azurtawa, shine mai samarwa, shine mai rasarwa.
Shine Allah, shine wanda ake bautawa, babu wanda ya cancanci bauta sai Allah. Shi ya halicce ka, da ya halicce ka ya baka duk abin da yake tare da kai na idanu da gababu da wato da gabbai da abin gaban da ka sani da wanda baka sani ba, da abin da ya shafi cikin jinin jikinka, da abin da ya shafi jijiyoyi na abin da wanda suke riƙe abin nan tsoka da kashi da waye, duk Allah ne yayi. Yadda kake girma duk wannan sha'anin Allah ne. Yadda in ka ci abinci baka amfani duk sha'anin Allah ne. Yadda ake samun waste product ya fito daga jikinka na bayan gida ko bawali, duk wannan sha'anin Allah ne. Ana samun cleansing, abin da ake ce ma wato kamar a ce garan bawul da ake yi wa mutane, kamar yadda ake zuwa a yi wa mota service, to Allah yana wa mutane service kusan ko every 24 hours ko every 30 abin nan 47 hours ne na manta, amma dai ana yin wannan cleansing din. Kawai za a wanko, Allah ne yake wani irin wanki na musamman. To wanda yake yin wannan Allah ne. Kenan wanda ya yi maka wannan shi ya fi cancanta ka bauta masa. To ka san shi, ka san waye Allah, ta yadda ba za ka ɗauko haƙƙin Allah ka ba wani ba, ba za ka ɗauko haƙƙin wani ka cusa wa Allah ba. A haƙƙin Allah daban, haƙƙin wani kuma daban. Ba ka ɗaukar manzo ka kai shi matsayin Allah subhanahu wataala, ba ka ɗaukar Allah kuma ka bai da shi manzo. Ka san Allah subhanahu wataala, ka gane waye shi. To wannan wajibi ne, abin da ya kamata in kafin la ilaha illallah ka ta yi kwari, ya zama ta aikatu, ya zama cewa ta yi kyau, Allah ya karɓa, sai ka san Allah subhanahu wataala ya wane ne shi a gurinka. Sai kuma na biyu, ka gaskata Allah subhanahu wataala akan abin da kai alkawari cewa ni zan bauta wa Allah da gaskiya, ni bawan Allah ne da gaskiya, ba wani abu da zai zo ya shiga tsakanina da Allah, ba zan bari ba. Wannan in ka haka sai Allah ya gaskata ka. Wani sahabi bayan yaƙin Khaibar ya zo ya musulunta, a lokacin ya musulunta daidai yaƙin abin nan Banul Mustalik, ya zo ya musulunta. Da ya musulunta ana raban abin da aka kawo aka ci ganima na Khaibar, sai annabi ya ce a ɗauki wannan abin a kai ma wancan mutumin da ya musulunta ɗin. Yana can a zaune yana a gefe guda. Sai aka zo aka masa kaya, sai ce wannan ba me haka? Sai aka ce annabi ne shi a kama, sai ce mu je. Aka zo gurin annabi ya ce ya rasulullah, ya ce to wannan ko me wannan? Ya ce a ganima ce. Aka ya ce ni fa ba dan wannan na zo ba, ba dan wannan na zo ba, zuwa na yi saboda na yi imani da kai kuma na yi, na gaskata ka, na san kai annabin Allah ne, ina so na taimake ka da taimaki wannan addinin. Kai fata nake yi in akwai yaƙi a gaba da ni a cikin yaƙin nan ina sahun gaba gaba, nake fatan Allah ya sa wani mutum ya ja kwari da baka ya harbo min wannan kibiyar ta cike min a nan, sai nuna nan ɗinsa ta cike min a nan na mutu, Allah ya karɓe ni a matsayin mutumin da ya yaƙi saboda shi. Ya ce aka ce sai ga yaƙi ya zo bayan wannan, kuma wallahi hakan ya faru. Wani sahabi ya ce na ga wannan bawan Allah inda ya nuna, dan ina gabansa lokacin da ya nuna nan gurin, ya ce wallahi gurin da ya nuna nan kibiyar ta same shi. Sai manzo Allah ya ce ya gaskata, wato ya yi wa Allah gaskiya, shi sa Allah ya gaskata shi. To ka gaskata Allah ka gani, ka fita. Yanzu mu Najeriya ana wani zaman arziki, akwai wanda zai kama hanyar Kano shi zai je lafiya, ko hanyar Katsina ko Sokoto? To amma ya gaskata Allah, ka ce na gaskata Allah subhanahu wa ta'ala a matsayin ubangiji na, shine kadai mai kare ne, ba wanda zai taba ni wallahi. Kai bismillah kama hanya ka gani, zaka je, zai kai ka. Amma kana dada to ko Allah zai kare mu yaya, akwai haƙi can wajen a dan duba an yi hon a gani aje, to akwai matsala, ba ka da tabbas kenan. Kana ganin Allah ma ko dai ba zai yi wannan ba ne. A in kai fa za a zamta fa tawakkal Allah kawai, ka tafi ka dogara ga Allah subhanahu wataala. Wannan shine abu na biyu, as-sidqu ma ala, wato as-sidqu. Na uku shine al-ikhlas, ka tsarkake duk abin da zaka yi kawai saboda Allah kake, baka so wani ya gani, ba dan wani kake yi ba. Ka zo kana zuba karatun Qur'ani dan a ce ka iya karatun Qur'ani, to wallahi ka zube. Ka zo kana sallah kana kokobarewa, ka yi wata ruku'u, ka wani Allahu, kana gyaggyarawa, kana babbajewa, kana wani fafadewa, kana ja abu wai dan a gani, wallahi ba dan Allah kake yi. Ko ka zo kana karantarwa, kana nuna ilimi, kana nuna cewa kai mai ilimi ne, kai mai kaza ne, wallahi ba dan Allah kake yi ba. Ko kuma kai duk wani abu da ya shafi bauta, ya zanto cewa kana yi don mutane su burge, to ka burge su ko su ji daɗi, wallahi ka yi shi a banza. Manzo Allah sallama yana cewa ranar alkiyama mutum zai je gaban Allah da ayyuka da yawa, sai ya ce masa ai wannan abin da kake din riya ce, ku tafi wurin wanda kuke yin riya ku gani in za su ba ku lada. Akwai mai aljanna a cikin su? Ba ya ba da aljanna. Ya kata a ce ma kai sannu malam, habba bala akwai ƙoƙari, a akwai karatu, a wannan ya iya sallah, ai wannan kaza, an faɗa shi kenan, ko da ba shi ke so an faɗa ka ce masha Allah, ai na ji wannan yana cewa na iya sallah. Wani da yi da bana da na zuba karatu ba sai guri tsit ba. An ji ƙira'a tana sauka kamar mala'iku ne suke karantawa. A to shi kenan an ji ya kata na an ce ka iya, zancen ya wuce. Allah ya kiyaye mu. Muna cikin hadari babba wallahi. Abu na uku, abu na huɗu kenan kuma shine wato mutum ya zanto cewa ya yi aliya, wato ya zanto cewa ya bar inda yake ya koma gurin da Allah yake sansa. Domin abin da Allah yake so da kai shine ya ganka a inda yake son ya ganka, kada ya ganka gurin da baya so ya ganka. Mu gane wannan a rayuwa. Kada ka kuskura Allah ya same ka gurin da ba nan yake so ya ganka ba. Wallahi kada ka kuskura, ka tabbatar cewa ka rabu, ka bar duniyan nan Allah yana son ka. Ka tabbatar da wannan. Ya za ka yi ya zato cewa kullum kana tuna Allah akan cewa kada da yi wani abu abin da Allah baya so. Ya Allah ka taimake ni, kada ya zama wannan shine aiki na na ƙarshe a rayuwata. Mu daure mu zama gurin da Allah yake so mu, ba inda muke so ba. A'a, inda Allah yake so mu zauna ne ya kamata mu zauna, ko ne ya kamata a same mu. Ina ta mun gane. To na gaba shine wato a samu wato a abin nan miƙawa, ya zanta cewa ka miƙa wuya zuwa ga abin da Allah yake so. Inda Allah ce ya lazina amanu aqimu sala, ka tashi kana son ka yi abin da Allah yake so kai kawai kai, abin da Allah yake so ka bari ka bari. Waɗannan abubuwan su ne abubuwan da ake kallo za a yi maka mizani. Shine wani sahabi yake cewa ai ita la ilaha illallah makulli ce, amma tana da haƙora. Duk makulli yana da haƙora, haƙora da in ka zira shi ka juya zai buɗe. Akwai makullin da in ka zira in ba haƙorinsa ba ne ba zai buɗe ba, sai ka zo da lalle makullin da yake da haƙorin da ya dace. Saboda haka haƙorin la ilaha illallah su ne wannan abubuwan guda bakwai, sai ka tabbatar da su sannan take kana buɗe ƙofa aljanna sai ka shige ciki. Allah ya ba mu sa'a. To shi da ce fa amal ladina amanu, suka imani wa amilu salihat, suka gina ayyuka akan wannan imanin da suka yi. Ba da ma'ana sun yi aiki saboda Allah, sun yi aiki yadda aka koya musu. Wannan bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wajibi a nan gurin, domin aiki na gari baya yiwuwa sai idan koyi kai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Cewa ka sanya manzon Allah a matsayin shine haskenka, shine madubinka, wanda shi kake kallo ka yi abin da, domin shi aka aiko ya koya maka. An ce ayi sallah, ya take? Shi ya koya sallar, yace sallu kamar ra'aytumuni usalli. An ce ayi haji, sai ce khudhu anni manasikakum. An koya azumi, shi ya koya azumi. An ce ayi azumi, shi ya koya azumi. Cewa daga tulu'il fajr, abinan daga tulu'il fajr ila ghurubi shamsi, shine wannan abin nan hatta ta lakum khayt al-abyad min al-khayt al-aswad a can gurin nan ko sai rana ta faɗi da mutum ya gane wannan. Annabi sallama ya koya shi. Duk abin da ka sani sai abin da annabi ya koya, yadda ya koya haka zaka yi. Kada ka yi yadda wani ya ce ka yi ko yadda ka ga ana yi. Ka tabbatar kana da dalilin yin abu daga Allah ko daga manzo. Wannan wajibi shine wa amilu salihat. Domin akwai da yawa da muke zuwa mu zo mu ta ayyuka da ibada, amma ba mu sani ba ashe barna muke yi. Mun gane? Ashe barna muke yi. Alladhina yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. To waɗannan sai zan cewa aikin bai zama yayi kyau ba. To sai Allah ya ce wanda suka yi imani suka aiki da gari, fayuwafihim ujurahum, za a cika masu ladan su. Wato ba gashi ladan ka yayi, amma sai a cika ma. Dan kasancewa aljanna sai an ƙara maka zaka shiga. Ba wanda ya isa shiga aljanna aikinsa. Saboda haka in kai aiki da gari, Allah ya ga aiki da gari, sai ya ce a cika masa wannan aika ga sanan, ai ba sai ko ina ba ko bai a cika masa. Haka Allah yake ya ce a cika masa ya tafi, shi ma a cika masa, shi ma a cika masa. Fayuwafihim, za a ciccika, za a ciccika, za a ciccika. Mutum mai alheri shine wanda yake shiga aljanna shi da zuriyarsa gaba ɗayan su. Wattaba'atum dhurriyyatuhum ko wa ma alatnahum min amalihim min shay. Ku shiga aljanna da 'ya'yanka da jikoki da waye, haba kai ne mai arziki aka rabu kalla. Amma ka shiga aljanna kai kadai, a matsiyaci ne kai. Ina matanka, ina 'ya'yanka, ina jikokin? Amma ce ga ka kato da zuga gaba ɗaya duk aljanna za ku tafi. Kai mutumin arziki ne. Ya za ka yi? Sai ka gina su akan wannan abu. Allah Ubangiji ya taimake mu. Zai wahala mu iya karasa wannan ayar saboda lokaci ya ja. Ina ga in kun dawo malam kwasa ke karatun gaba ɗayansa. A dan tattaɓawa ne dai dama kan dai a zauna haka nan. Da fatan abin da muka faɗa na gaskiya ko mai kyau Allah ya ba mu lada, na kuskure kuma a wannan daga gare ne da shaidan.
Allah ya gafarta mani ya kuma gafarta muku. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu albarkar wannan alqur'ani. Allah kuma ya sanya mu zama mutanen kirki, mu zama bayin Allah na gari. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil.